Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa kotun tsarin mulkin Koriya ta Kudu ta amince da matakin tsige shugaba Yoon da majalisar dokokin ƙasar ta yi a baya. Matakin shugaba Trump na laftawa ƙasashe karin haraji na ci gaba da haifar da rudani a kasuwannin duniya. A Najeriya, al'umma na ci gaba da zaman ɗarɗar a wasu garuruwa biyar na ƙaramar hukumar Bokkos da ke jihar Plateau sakamakon hare-haren 'yan bindiga.
Yanzu kowa dai na nan tsoro, ana zama da fargaba sosai. Wanda aka samu gawakinsu yanzu haka sun kai 30.
Har wa yau a Najeriya, an yi ƙidayar tsofaffi da marasa galihu a jihar Jigawa da nufin fara tallafa musu kowane wata.
Aikin nan ya shiga ƙananan hukumomi 27. Ƙaramin ƙarfi, gajiyayyu da ba su da galihu da gwamnati ya kamata ta ɗan yi musu wani abu ko kaɗan ne a fara.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. An tsige shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol daga mukaminsa bayan da kotun tsarin mulkin ta amince da matakin da majalisar dokoki ta ɗauka a kansa a baya. An sauke Mr. Yoon daga mukamin nasa ne saboda ƙoƙarin kafa dokar soji a watan Disamban da ya gabata, wanda ya haifar da rikicin siyasa mafi muni a ƙasar. Za a gudanar da zaɓe cikin kwanaki 60 domin tsayar da mutumin da zai maye gurbinsa. Masu zanga-zangar adawa da Mr. Yoon sun yi ta murnar hukuncin da kotun ta yanke akan titunan babban birnin ƙasar. Wakiliyar BBC ta ce dubban mutane sun haɗu domin murnar abin da suke ganin shine adalci alkalai takwas da suka kaɗa ƙuri'ar tsige tsohon shugaban ƙasa Yoon. Sai dai lamarin bai yi wa magoya bayansa daɗi ba. Hukumomin ƙasar sun buƙaci su amince da hukuncin kuma su kwantar da hankalinsu. An sake samun koma baya a kasuwannin hannayen jarin Asiya sakamakon harajin da shugaban Amurka Donald Trump ya lafta kan ƙasashe a ranar Laraba. Kamfanin Nikkei na Japan ya yi ƙasa da fiye da kashi 2.5%, yayin da Hang Seng da ke Hong Kong ya faɗi da kashi 1.5%. A jiya Alhamis ne kasuwar hannayen jari ta Wall Street ta fuskanci koma baya mafi muni da ta taɓa gani tun farkon watannin annobar corona. Dow Jones ma ta yi ƙasa da kusan kashi 4%. Sai dai shugaba Trump ya shaida wa 'yan jarida cewa al'amura na tafiya daidai kuma tattalin arzikin Amurka zai haɓaka.
The markets are going to boom, the stock is going to boom, the country is going to boom.
Trump kenan yake cewa kasuwanni za su bunƙasa, hannun jari zai samu tagomashi, Amurka kuma za ta haɓaka. Masu fafutuka sun ce sun kaɗu da yadda wasu ƙasashen ka iya sake komawa ga amfani da nakiyoyi. A wannan makon ne Finland ta ce za ta fice daga yarjejeniyar ƙasa da ƙasa da ta haramta amfani da makaman. Tana so ta girke makaman ne akan iyakarta da Rasha. Tuni dai ƙasashen Estonia da Latvia da Lithuania da Poland suka ce za su ɗauki irin matakin saboda karuwar barazanar da Rasha ke yi.
Russia has used landmines in Ukraine. The US has supplied mines to Kiev to fight back.
Wakiliyar BBC ta ce Rasha ta yi amfani da nakiyoyi wajen kai hari a Ukraine, Amurka ma ta tura wa Kiev nakiyoyi domin ta kare kanta. Daraktar ƙungiyar da ke fafutukar ganin an haramta amfani da nakiya, Tamar Gabelink, ta bayyana ficewa daga yarjejeniyar Ottawa a matsayin rashin tunani. Kashi 85 cikin 100 na mutanen da amfani da nakiya ya shafa farar hula ne. To labaran na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce za ta binciki sakataren tsaron ƙasar Pete Hegseth kan amfani da wani dandalin sada zumunci wajen tattauna batun kai harare kan Yemen. A makon da ya gabata ne bisa kuskure aka saka wani sanannen ɗan jarida cikin dandalin sada zumuntar. Manyan jami'an gwamnati har ma da mataimakin shugaban ƙasa JD Vance sun wallafa bayanan lokutan kai hare-haren kan Houthi da kuma nau'in makamai masu linzami da jiragen da za a yi amfani da su wajen kaddamar da hare-haren. Pentagon ta ce binciken zai duba ko Mr. Hegseth da sauran mambobin da ke dandalin sun mutunta dokokin amfani da manhajar wajen gudanar da ayyukansu na ofis. Majalisar Dattawan Amurka ta tabbatar da Dr. Mehmet Oz, fitaccen mai gabatar da shirye-shirye a talabijin, a matsayin shugaban ɗaya daga cikin hukumomin da ke kula da shirin inshorar lafiya na gwamnati. Tsohon likitan zuciyar bai taɓa riƙe wani mukami na gwamnati ba. Sashen da zai jagoranta Yana da kasafin kuɗi na fiye da dala triliyan 2.5 duk shekara. Zuwa yanzu Dr. Oz bai bayyana matsayarsa kan ko yana goyon bayan shawarar rage ma'aikatan hukumar ba. 'Yan jam'iyyar Democrat sun yi gargaɗin cewa ɗaukan irin wannan matakin zai kuntatawa talakawan ƙasar Amurka. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kotun tsarin mulki ta Koriya ta Kudu ta tabbatar da tsigewar da aka yi wa shugaba Yoon Suk Yeol. Matakin na nufin an sauke shi daga mukaminsa, sannan za a gudanar da zaɓe cikin kwanaki 60. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Alƙalan kotun dai sun sami Mr. Yoon Suk Yeol da laifin yunƙurin sanya dokar soji wanda hakan ya saba kundin tsarin mulkin ƙasar. Mukaddashin shugaban kotun kundin tsarin mulkin ƙasar, mai shari'a Munjan ne dai ya karanto hukuncin.
군경을 투입시켜 국회의 헌법상 권한 행사를 방해함으로써
Sakamakon girke sojojin da 'yan sanda, Mr. Yoon ya yi yunƙurin take haƙƙin kundin tsarin mulkin ƙasar da ya baiwa ɓangaren majalisar ƙasar na yin aikinta tare da haƙƙin da su ma 'yan ƙasar ke da shi a demokuraɗiyyance. Haka kuma Mr. Yoon ya karya ƙa'idar yadda ake tafi da mulki da aikewa da sojoji zuwa hukumar zaɓen ƙasar don gudanar da bincike da kuma ƙwace wasu daga cikin kaya a harabar hukumar. Matakin nasa da ya ci karo da 'yancin 'yan ƙasa. Irin wannan mataki karya dokar ƙasa ne da dimokuraɗiyya. Wannan yunkuri dai ya saba tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasa, sannan kuma zai haifar da rashin daidaito a tasirin dimokuraɗiyyar ƙasarmu. Ayyana dokar da ya cikin watan Disamba ya fusata al'ummar ƙasar kafin daga bisani majalisar dokokin ta soke tare da tsige Mr. Yoon.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To dakarun Sudan sun sake ƙwace birnin Khartoum bayan shafe makonni ana gwabza kazaman fada a babban birnin. RSF, waɗanda su ne abokan hamayyar gwamnati, sun ƙwace babban birnin ƙasar a farkon yaƙin basasa da ya barke sakamakon gwagwarmayar ƙwace iko tsakanin sojoji da dakarun RSF. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 3.5 ne suka tsere daga Khartoum tun farkon yaƙin. Wakiliyarmu ta Afirka Barbara Plett Usher tare da tawagarta sun yi tafiya tare da sojojin Sudan, wanda tawagar kafar watsa labarai ta Birtaniya ta kasance ta farko da ta ziyarci birnin. Ga kuma fassarar rahotonta.
Za mu wuce ta kan gadar yanzu zuwa tsakiyar birnin Khartoum kwanaki kaɗan bayan da sojoji suka kwato ta daga dakarun 'yan tawayen RSF. Tafiya ce ta kai tsaye cikin mota zuwa fadar shugaban ƙasa wanda RSF ta mamaye kusan shekaru 2 kenan. Fadar ta lalace kuma ta yi datti, akwai ƙura a ko'ina, akwai baraguzan gini a cikin ofisoshin fadar gwamnati sakamakon harbe-harben bindiga. An wawashe kusan komai har da igiyoyin lantarki da aka ciro daga bangon fadar gwamnati. Amma mafi munin barna ita ce wacce ta faru a gaban ginin, inda jiragen sama marasa matuƙa na RSF suka kai wa hari jim kaɗan bayan da sojoji suka ƙwace fadar.
My name is Aladdin Abu Adam Saleh. We are battalion came from outside Khartoum.
Sunana Aladdin Obwaden Suleiman Salim. Mu bataliya ce, ta zo daga wajen Khartoum don kare ƙasarmu, kuma na jira domin shaida wannan rana da za mu ga Sudan a matsayin ƙasa ɗaya dunƙulalliya. Muna son samun 'yanci domin alama ce ta darajarmu.
Barnar da aka tafka a babban birnin Khartoum ta kai duk wani mataki da za a kira ta azimun. Kama daga ma'aikatan gwamnati da bankuna da manyan guraben aiki a ofis, an ƙone su, gagawarkin mutane kwakwance a kan titi. Wani ita ce babbar majami'ar St. Matthew wanda Birtaniya ta gina a cikin shekarar 1908, kuma an ƙawata saman cocin da fenti mai kyau. An ɗan samu abubuwa da suka lalace, to amma koma menene sai son barka.
Imma di arrawaish بتاعت الدانات.
Galibin barnar da ta faru ne sakamakon harsasai da aka yi ta harbawa a kusa da cocin, in ji wani sojan da ke share baraguzan. Ya gaya mana an haifi ɗansa a ranar farko da fara yaƙin, kuma har yanzu bai ga yaronsa ba. Mun isa ofishin jakadancin Burtaniya, wannan yanki ne da RSF ke iko da shi. Ina iya ganin ramukan harbe-harben bindiga da yawa, amma winduna da ƙofofin gilashi masu silke sun hana harsashi Yahuda su.
Can nesa da yankin da ake gwabzawa ana shagulgulan ƙaramar sallah kan titi. Ga mutane nan, yaƙin ya ƙare duk da cewa ana ɗan jin rugugi nan da can. Ana zargin sojojin RSF da aikata ta'asa, kuma rahotanni sun bayyana cewa dubun dubatar mutane sun tsere daga inda ake gwabza yaƙin. Amma a Khartoum a yanzu suna murnar da sojojin ƙasar suka kawo ƙarshen mamayar da RSF ta yi. Duwa Tarik mai fafutukar kare demokuraɗiyya ce, kuma tana cikin jerin masu fafutuka da suka hamɓarar da tsohon shugaban mulkin soja Umar al-Bashir. Ta jajirce don ci gaba da dafa abinci da miya a lokacin yaƙi yayin da ake fama da ƙarancin abinci.
Muna bukukuwan sallah a yau, don haka akwai mutane da yawa da ke taruwa a nan bayan sallar Idi. A karon farko cikin shekaru 2.
Har yanzu ana fama da ƙarancin abincin, amma ana kyautata zato lamura za su daidaita, in ji wani dattijo Kasim Aga.
I'm feeling wonderful.
Ina jin daɗi, hankalina ya kwanta, ko da yake ina jin yunwa, duk da cewa babu abinci, 'yanci shi ne abin da ke da muhimmanci.
Kwato babban birnin ƙasar da sojojin gwamnati suka yi wani muhimmin mataki ne ga mahukunta a Sudan. Sai dai babu tabbas kan kowace irin alƙibla ƙasar za ta ɗauka a nan gaba bayan yaƙin basasar.
A gaida Umar Shehu Elleman da fassarar rahoton Barbara Plett Usher. To Allah ya yi wa fitaccen malamin addinin Musulunci a jihar Bauchi da ke Najeriya Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi rasuwa, yana da shekaru 68 bayan fama da jinya. Muna miƙa saƙon ta'aziyar mu ga 'yan uwa da abokan arziki da ma al'ummar musulmi bisa wannan rashi. Allah ya ji kansa, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. To rahotanni sun ce ana ci gaba da zaman ɗarɗar a wasu garuruwa biyar a ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Plateau sakamakon wasu hare-hare da 'yan bindiga suke kaiwa yankin. Lamarin dai ya yi sanadin asarar rayuka fiye da wato 30, wasu da dama kuma suka samu munanan raunuka a 'yan kwanakin nan. Ga ƙarin bayani a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Da alamu dai har yanzu da sauran rina a kaba dangane da hare-haren da ke aukuwa a wasu garuruwa na yankin karamar hukumar Bokkos ta jihar Filato, sakamakon yadda wannan matsala ta sake kunno kai a 'yan kwanakin nan har ma ta fara yin ta'adi, kamar yadda barista Farmasun Fudang, shugaban ƙungiyar raya yankin na Bokos, ya bayyana.
Yanzu kowa dai na nan da tsoro, ana zama da fargaba sosai. Jiya da safe aka yi mass burial na mutane a Hurti, aka musu biso tare da yawansu, wanda aka samu gawakinsu yanzu haka sun kai 30.
To kamar waɗanda aka raunata fa?
To waɗannan dai suna nan da yawa. Akwai wanda tsananin ciwon da altashi ya sa musu a jiki, akwai wanda kuma bullet ne ya kakkarye ƙafa. Yanzu dai asibitin mu dai sun cika da su.
To ina da ina waɗannan hare-hare ke aukuwa?
Wannan abin ya fara faruwa da safe a wani ƙauye ana kiran ƙauyen Mangor ranar Laraba shekaran jiya kenan. Daga wannan wajen da ake kai da aka inform security. Security sun zo an yi exchange, sai suka koma kamar sun tafi, sai suka shiga Daho. Wani ƙauye suka gangara Hurti a Manguna da waɗansu ƙauyuka guda biyu ma a Hurti. Da wannan wajen da sun zo na sun buɗe wuta da kyau.
To kuma gaba ɗaya asarar rayuka nawa aka yi?
Yanzu dai a Hurti kawai an riga an samu mutane 30, kuma ana kan nema tukuna, because akwai mutanen da bamu san wajen da suke ba. Daho Josho mutane kamar biyar, Mangor mutane ma an samu uku.
To suwa kuke zargi da kai waɗannan hare-hare?
Wani mutanen da suka zo suka yi harbi da rana ne, sakar rana ne, ba wai da dare ba, kuma ba wai sun kulle fuskokinsu ba. Wannan mutanen zallan Fulani ne, kuma ba wai Fulanin da wai za mu ce Fulanin da suna kiwo wanda za a ce wai ma herders ba ne. Wannan Fulani, wannan 'yan ta'ada ne, zallan 'yan ta'ada. Because ba kan ƙananan bindigogi suke da shi ba. Mutanen da muke zarga kenan.
To ya kamar yawansu yake?
Sun zo da mashi suna kusan 20, kuma an ce akwai wanda sun hau mutane biyu akan mashin, mutane uku akan mashin.
To wane mataki aka ɗauka na tsaro?
Na wani kwanakin nan? Babu wani abin da ya faru tukuna. Sai a yi investigation. Kaga investigation ne zai don nuna mana ya buɗe idanun mutane a san me ake ciki.
Ita ma dai ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah ta koka cewa ire-iren waɗannan hare-hare sukan shafi Fulani makiyaya. Ga kuma abin da Alhaji Ibrahim Yusuf Babayo, shugaban reshen ƙungiyar na jihar ta Filato, yake cewa.
Kamar yadda suke faɗa, wasu 'yan ta'adda ne suke zuwa, to Fulani ma kullum ana kashe su, suna kashe musu dabbobi.
To amma wane mataki ku kuke bi don ganin cewar ɓata gari ba su shigo cikinku ba suna aikata ire-iren waɗannan miyagun laifuka?
Eh, gaskiya kullum gargaɗi muke wa al'umman mu saboda su zamanto masu biyayya ga gwamnati kuma masu neman zaman lafiya, kuma wayanda ba za su lamunci tashin hankali ba. Saboda haka ba ma bari wa'ansu mutane wa'anda suke neman tada zaune saye su shigo al'ummanmu ko su shigo yankuna zuwa tada hankali. Saboda haka ina kira ga gwamnati ta yi ƙoƙari ta ɗauki mataki da ya kamata a zakulo su waye masu aikata wannan laifuffuka saboda a magance su.
A yanzu dai baki ya zo ɗaya tsakanin ɓangaren shugabannin al'ummar yankin na Bokos da na Fulani makiyaya cewa ya kamata a yi ƙoƙarin gano bakin zaren dangane da hare-haren da ke aukuwa a yankin don a kawo ƙarshen matsalar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar yanzu ƙarfe 7 da wato 7 saura kwata, Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To babban labarin a shafinmu na intanet bbchausa.com na cewa hanyoyin da sabon harajin Donald Trump zai shafi tattalin arzikin Najeriya. To a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya an yi gidayar tsofaffi da marasa galihu da aka tattara bayanansu da zummar fara tallafa musu kowane wata. Ma'aikatar mata da walwalar jama'a ce ta gabatar da shirin, inda aka samar da wani kundi da ya ƙunshi yawan marayu da masu buƙata ta musamman maza da mata. Hajiya Hadiza Abdulwahab ita ce kwamishiniyar mata da walwalar jama'a ta jihar ta Jigawa, kuma ta yi wa Zarar Dillawan ƙarin bayani.
Sama da mata 15,000 sun samu ilimi na yadda za ka inganta sana'arka. Akwai santa ɗinmu da santan ya ɗanyi ya kwanta dama.
Wato cibiya ce haka ta?
Cibiya ce ta koya sana'o'i, hada-hada na koyan sana'a da kuma sai da kayayyakin su ma. Aka farfaɗo, aka gyara, aka inganta ta, kuma mata suke shiga suke koyan sana'a. Kuma in za ka bi su ma ka bi su gidajensu, za ka je ka ga bayan sun fita da ɗan abin da aka ba su, abin da suke yi na ingantawa.
Kamar sana'o'i ne waɗanne iri haka?
Ana koya musu ɗinki, ana koya musu saƙa, yin zanin gado, yin man shafawa, yin kayan kwalliya na ƙarai na wuya, sarƙa da ɗan kunne, yin takalmi da jaka, yin morning fresh, ana koya musu. Malamai suna nan ko da yaushe suna koya musu waɗannan sana'o'i.
Amma Hajiya, wani abu da ake kuka da shi shine za ki ga irin waɗannan sana'o'i idan an koya wa mata ba sa samun kasuwa, ba su iya yin kasuwa ba ne da za su sayar da abin da suka yi kuma su samu riba.
To alhamdulillah, mu dai a nan ɗin kasuwa babu abin da za mu ce. Kaga kaman in muka samu kaman yaranmu na rehabilitation na reformatory.
Wato wurin da ake kamar aje yara a sauya mata ɗabi'unsu.
aje yara, To wannan yaran a bara da uniform ɗinsu da takalmansu a wannan waɗanda suka koyi waɗannan sana'ansu suka yi. Waɗanda ma suka fita muka bi su gidajensu suka yi, muka biya su, muka kai wa yara. Kuma ya kamata ma'aikatu musamman su gwada waɗannan kayayyaki namu domin ya zamanto mu tabbatar mun bunƙasa a jarin waɗannan mata da suka koyi waɗannan sana'a.
To amma wannan kwamishina, ana kukan cewa kamar ita wannan cibiya a wuri ɗaya take, babu a sauran shiyoyi kamar na Jigawa, kun tsuke abin iya wuri ɗaya haka.
Dutse.
Eh, wasu ne kaɗai suke mora.
Haka yake.
Eh, me ya faru?
Eh to a lokacin babu kyakkyawan yanayi da za mu iya yaɗa shi zuwa sauran shiyoyi. Sakamakon haka a cikin wannan shekara muka fito da tsari ta yadda sauran shiyoyin nan namu guda huɗu, muna da shi a Kazaure, muna da shi a Birnin Kudu, muna da shi a Gumel, muna da shi a Haɗeja.
Alƙalma suna nuna cewa da dama za ki ga rayuwar mata musamman na karkara tana cikin wani irin yanayi, akasari aikace-aikace na taɓa rayuwar mata iya na birni yake faruwa, mata na karkara za ki ga ba a fiya kula su ba.
Wace dabara kuke don abubuwa su kai gare su?
To alhamdulillah, kaga kaman wannan shiri da na ce ma mun ba sama da mata 15,000 a shekaran da ta wuce, ba zan ce ma matan birni ba ne, ƙauyuka muka shiga. In ka ganta ka ga karkara a tattare da ita, tsagwaron karkara.
Amma kamar wani tsari kuke wajen zaɓar matan nan da koya musu sana'a da ba su jari, saboda zaki ji wasu suna zargin kamar sai 'yan jam'iyya mai mulki aka sauran al'umma in ba sa tare da jam'iyyar ku zaki ji kamar ana cewa sai dai su kallo.
To kuma yanzu kuma mu kuma 'yan jam'iyyar mu kuma cewa mana suke ba 'yan jam'iyya muke ɗauka, saboda turu akwai wata rijista da muke ce mata social register, ta nan ake ɗauka. Kowane yanayi na mutane kake so wannan ɗinsu, in ka shiga wannan rijistar za ka same
su. Ku kuka yi rijistar ko dai?
A budget and economic wannan tare da haɗin gwiwan gwamnatin tarayya aka yi rijistar nan kuma Kasafin kuɗi.
da ma'aikatar kasafin kuɗi?
Saboda haka rijistar tana ma'aikatan kasafin kuɗi. In za ka irin wannan tsari sai ka rubuta ma musu ka ce su baka sunaye da kuma garuruwa da ake da muke ka kamar yanzu wannan sama da 15,000 ɗin nan muka tura musu su ba, suka ba mu muka zaɓa, sannan muka je muka yi validating ɗin, aka tabbatar da waɗannan mata waɗanda suke nan, muka tabbatar da su, muka ba su takardar gayyata zuwa gun bita. To kaga yadda ake ɗauka kenan. To kaga anan kuma akan samu akasi, mu ma yawanci mu ma 'yan jam'iyya za su zo su ce ba su suka yi wannan ba. To saboda haka Har ofis suke zuwa.
har ofis suke zuwa.
Ba ɗauka ba, ba mutanen su ba, ba waɗanda suka wa jam'iyya hidima ba.
A shekarar da ta gabata kun yi shelar wani tsari da za ku tattara bayanai na mata da maza gajiyayyu da masu ƙaramin ƙarfi a Jigawa. Kuna cewa ma za ku yi wani kundi ne da za ku riƙa tallafa musu, har ma an yi wani survey, an yi bincike, an gano wasu bayanai. Kawo yanzu wani hali ake ciki ne?
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya ma a bara ɗin a ƙarƙashin Rehabilitation Board,
Wato ma'aikatar da ke kula da masu buƙata ta musamman.
Masu buƙata ta musamman muka yi wannan kundi ɗin. A lokacin da wanda suka kawo mana mun haɗa gwiwa da 'yan Bureau of Statistics ko?
Wato hukuma ce da take kula da harkar ƙididdiga.
Ƙididdiga da kuma 'yan ƙungiya masu zaman kansu. Akwai wani ƙungiya ILEP Initiative. Muka zauna tare da su, muka ba su wannan aiki, aka fita aka je aka kawo mana, aka ba mu ƙididdiga kamar yadda muke da shi. Aikin nan ya shiga ƙananan hukumomi guda 27, ward ɗinmu 287 sun shiga al'umma 9,009, community kenan. To a ciki kaga tsofi da suka haura shekara 65 mun samu 93,213.
Maza kenan.
Maza da mata.
Ok, maza da mata a haɗe kenan.
Maza a haɗe.
Na'am.
A mazan gaba ɗaya mun samu 56,982. Matan kuma mun samu 36,230. Kaga in ka haɗa jimilla kenan shine zai baka wannan alƙalma ɗin.
Waɗannan duk sun haura shekara 60.
Kuma tsofin na haura shekara 60. Kaga ba zan shigo cikin wannan.
Amma me yasa?
A tunda Allah ya min ni'ima.
Haka, haka, masha Allah.
Yawwa, wa'ancan kuma vulnerable ones.
Wato masu ƙaramin ƙarfi ne.
Masu ƙaramin ƙarfi, gajiyayyu da ba su da galihu. Da gwamnati ya kamata ta ɗan yi musu wani abu ko kaɗan ne a fara. To a ciki a bara gwamnatin jihar Jigawa ta sahale mana mu shiga waɗannan 800 a 287, Mu je kowane ward mu ɗauko mutane 20.
Da bakwai, eh.
A mutane 20 ɗin nan maza 13, masu buƙata ta musamman guda biyu, mata takwas ne ma, saboda masu buƙata ta musamman biyun da aka ba su sai sun ba mace ɗaya, su kuma maza 10 ne.
10, eh.
A kowane wannan kowane Mazaɓa.
Mazaɓa, kowane ward.
Kaga an sahale mana mu taɓa rayuwan a cikin wani alƙalmar mu zaɓe 5,740, 20 20, in kai haɗa alƙalman sau ɗari biyu da 87 zai baka 5,740. Kaga wannan 20 20 ɗin nan duk wata za ba su 10,000. Kuma wa'annan 5,740 ɗin nan za mu tura sunayen su jikin ake ba su lafiya kyauta.
Wato hukuma ce da take kula da harkokin kula lafiya.
Harkan Lafiya.
Na'am.
To za mu tura sunayen su jikima da za a ke ba wa mutane ana kula da lafiyansu.
Wannan a bara ne kuka yi wannan?
A bara aka ba mu.
To bana Na'am, okay, za ku fara.
Bana za mu fara. Bana za mu fara. Za mu ba su arrears ɗinsu na kuɗinsu in dubu wata biyu ne muka yi har muka samo kuɗin, to za mu ba su arrears ɗinsu na iya wannan kuɗaɗen.
Amma kamar zuwa yaushe za ku bayar ɗin, Hajiya?
Insha Allah muna nan a cikin kota ɗin nan dai in dai abin ya yi kamar
Wato wata uku ta biyu ta wannan shekara.
Ta wannan Yanzu a cikin wata Wannan insha Allah za mu fara in Allah ya yarda.
Tunda mun yi wata uku na farko. shiga Maris.
Muna fatan haka ɗin.
Kamar su abin da ya shafi ɓangaren yara fa haka, watan da akwai marayu da kuma waɗanda watakila akwai iyayen amma sun tafi sun basu haka. Kuna da waɗannan bayanan?
Eh, shi ma alƙalma ya samo mana cewa muna da marayu kamar a yanda na gaya ma a baya, a wannan community ɗin muna da gaba ɗayansu jimilla 65,670 da 607.
To dubu ko kuwa?
65,607. Kaga maza 36,993, mata 28,614. Kaga in ka haɗa jimillan 36,930 a 993 ka haɗa da 28,100 a da 610 shine zai baka 65,607 ɗin nan.
To su wani tsari kuka yi musu kenan?
Su wannan har yanzu ba mu ɗauko wani abu ba a kansu, muna nan muna da muna da ƙididdiga.
Amma dai kuna da ƙididdigar a ƙasa. Na'am.
A duk lokacin da za mu yi wani abu, insha Allah za mu fito musu da tsarin su.
Kamar wani kira za ki ga waɗannan mutane da za ku fara ba su waɗannan kuɗaɗe?
Kiran da za mu yi, su jikoki su ji tsoron Allah, su san cewa gwamnati ta ɗan rage musu wani nauyi da yake ɗaya daga cikin nauyin da Allah ya ɗora musu. Saboda ai wa'annan iyayen, wa'annan kakannin sun tallafa rayuwarsa a lokacin da yake tasowa. To ka kuma su kuma a yanzu lokacin da ƙarfinsu ya ƙare, ya kamata su ji tsoron Allah, duk wani abin da gwamnati ta musu to ta taimaka musu domin wannan abin ya zamanto ya inganta, ya amfane su. Kuma kirana na biyu shine al'umma su san cewa wannan tsari da mai girma gwamna Malam Umar Namadi ya fito da shi tsari ne da zai zamanto kamar sadakatar jariya ne ga gwamnatin. To mutane su rungumi wannan tsari bilhaki da gaskiya, kuma mu tabbatar mun yi gaskiya daidai gwargwadon iyawanmu a ciki.
Hajiya Hadiza Abdulwahab, kwamishiniyar mata da walwalar jama'a ta jihar Jigawa, yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun kisan wasu mafarauta 'yan arewacin ƙasar a garin Uromi na jihar Edo na ci gaba da jan hankalin mahukunta da ma al'umman ƙasar baki ɗaya. Kuma wasu masana na ganin hakan ya sake tayar da batun matsalar ɗaukar doka a hannu da ake yawan samu.
Mutum yana ihu, yana kururuwa, amma a ce ɗan adam wanda yake mutum irin shi zai iya ɗauka ta ya jefa shi cikin wuta kowane irin laifi yayi, wannan kasan ba ƙaramin tashin hankali bane.
Menene ra'ayinku kan wannan batu na ɗaukar doka a hannu? Waɗanne hanyoyi kuke gani za a iya bi domin magance wannan matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To shirin zai zo muku da maraicen yau ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, da fatan za ku tara. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Khalifa Shehu Dokaji da kuma Ahmad Wakil, Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu haɗu a cikin shirinmu na hantsi nan da rabin sa'a.